الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى ما الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا هدو قوة رمضان، هجرة تببا دم ببا بير قوة رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 da ainihin wato huɗu, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa. Allah ya ji kansa, Allah Maɗaukakin sarki ya masa ainihin wato rahama, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a cikin wata mai girma na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abin duk da aka ce mu yi cikin wannan littafi, Allah ka ba mu ikon yi, wanda kuma aka ce mu bari, Allah ka ba mu ikon bari. Da abin da Allah ya ambata a cikin wannan littafin nashi na rahama, Allah ka haɗa mu da ita. Na azaba kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu ya kuma nisanta mu da ita don tsarkin sunayensa da kuma sifofinsa maɗaukaka. Muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya aya ta 56, yau za mu tashi aya ta 57. Ita ce: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا، لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء، واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka gasgata Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum, kada ku riƙi wanda suke riƙon addinin ku huzwan, abin izgili, wa la'iban, suka riƙi addinin ku ya zama musu wasa, min alladhina utul kitaba min qablikum, wanda aka ba littafi kafin ku, yahudu ko nasara, wal kuffara, hakan da kafaran da ba su da alaka da littafin sama, kakku riƙe su a matsayin auliya a masuya. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, in dai kuna da imani to ku aikata haka. Duk wanda ya ɗauki addinin ku ba da gaske ba, yana tokanar addinin ku, yana masa ba'a, ba matsala bace da za ku yi ainihin wato wasa da ita. Wannan aya ta fara da ya adatu nida'in ne ko harfu nida'in ne mabniun ala sukuni. Ayyu munada ne na kira maqsuda mabniun ala dhammi, ko kace wato fi mahalli nasbin wa huwa mubdal minhu, ko fi mahalli nasbin wa huwa man'ud. Alha'u harfun ne litanbihi mabniun ala sukun. Alladhina al-ism al-mawsul mabniun ala al-fath fi mahalli nasbin na'at, ko fi mahalli nasbin badal nashi. Da haka jumla ta amanu fi'lun madin ne mabniyun ala dhamm liittisalihi bi wawil jama'a, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il.
Wal jumlatul fi'liyya silatul mawsulin la mahalla laha min al-i'rab. Sannan jumla ta ya ayyuhal ladina amanu a la mahalla laha isti'nafiyya. Sannan har yau in kaga dama wannan jumla ta farko ya ayyuhal ladina amanu kana iya cewa ita ce fi mahallin nasbin maf'ulin bihi, taqdiran sa shine ad'u alladhina amanu, ina kiran wa'annan wa'anda suke ainihin wato masu imani. To sai Allah ya yi kira ya ce ya ku wa'anda kuka gazzata Allah da manzon Allah, sai ya kawo la harfin nahiya wa jazmi, hani Allah ke kada ku yi, kada ku riƙa. Tattakhidhu fi'lun mudari'un ne majzumun bila an-nahiya wa alamatu jazmihi hasfin nun li'annahu min al-af'al al-khamsa wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Alladhina al-ism al-mawsul shine fi mahalli nasb maf'ulun bihi awwal na ittakhadha, da mun fi'ilin ittakhadha asali yana ta'addanci ga maf'ulun bihi guda biyu, amma a ƙur'ani in kaga an kawo maf'ulun bihi ɗaya an share ɗaya, to ɗayan ƙaddara shi ake, kuma akwai dalilin da yasa za a bar ɗaya a shafi ɗayan, amma nan ba a shafe ba an bar shi. To tunda mun samu al-ismul mawsul na farko, sannan ga kuma ittakhadhu suka riƙa, fi'ilun madin ne mabniyun ala dammi liittisalihi bi wawil jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Dina shine maf'ulun bihi al-awwal na kuma ittakhadha na biyu, domin akwai la tattakhidhu na farko, sannan akwai kuma ittakhadhu na biyu. To shi ittakhadhu na biyun din dina shine maf'ulun bihi nashi al-awwal, wal kafu damirun lil mukhatab lil mukhatabin mabniun ala dammi, wato wa huwa mudafun, wannan mimun din mudafun ilayhi, a mimun alamatul jam'i. To huzwan shine maf'ulun bihi sani na ittakhazu ɗin nan. Wa la'iban, wannan harfu atfin ne, la'iban ma'tufun ne akan abin da ya gabata. To ina maf'ulun bihi sani yake na wancan la tattakhidhu din? Tunda mun ce Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina, alladhina shine maf'ulun bihi al-awwal. To sai ka tafi wancan al-awliya din da Allah ya faɗa shine maf'ulun bihi sani. Da haka tunda shine maf'ulun bihi sani, har yanzu jumla ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba ita ce silatul mawsulin, ita kuma as-sani la mahalla laha min na allazina na biyu da aka samu, domin akwai allazi na farko sannan akwai allazi na biyu. To Allah madaukakin sarki sai ya ce kada ainihin wato a riƙe su. Da haka za mu ga cewa al-Imam Amr da al-Imam al-Kisa'i sun karanta ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara. Shi al kuffara din da nasaba kamar yadda yake Qur'ani mutane suka gani. Sannan ragowan qurra'wa ko inda suka karanta min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffari da kisra maimakon wal kuffara, sai ya zamanto wannan yana bin wancan, wannan yana bin wannan. Al-imamu Shatibi a cikin Shatibiyya yana faɗa yana cewa wa hurrika bil idgam lil ghairi daluhu, sai ya ce wa bil khabdi wal kuffara rawihi hasala. Haka al-imamu Shatibi ya faɗa. To da haka za mu ga cewa ayar da za ta biyo baya Allah yana magana cewa za su riƙe addini abin isgili, musamman sallah. Shi yasa zai ce wa idza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba dhalika bi annahum qaumun la yaqilu. Sannan da faɗin Allah ta'ala ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirina, ba ma aiko manzanni dama sai dan su wa mutane bishara. Wanda ya bi Allah yana da makoma mai kyau, wanda ya saba ma Allah ya jira bala'in da zai same shi tun daga duniya kafin a je lahira. Allah ya ce wa yujadilu alladhina kafaru bil batili liyudhidu bihi al haqqa wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa. Da abin da suka riƙe ayoyin Allah da kuma isgilin da suka dinga yi. Sannan haka Allah zai ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, ba za mu ba ku labarin mafi hasara wajen aiki ba, alladhina dalla sa'ihum fil hayatid dunya Wa hum yahsabuna annahum yusununa sun'a. Sai ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Kowane irin ma'auni na kima ba za mu tsayar musu da shi ba. Sai ce dalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Saboda sun riƙe ayoyin Allah da manzanni abin yi wa izgiri. Da haka za mu ga cewa tun a Makka Allah ya ce wa annabi wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwa. Idan kafirai suka ga manzan Allah ba abin da suke masa in ba izgiri ba. Abin da suke cewa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Yanzu wannan shine wanda yake aibata allolin da kuke bauta. Su kuma gashi sun kafarta da Allah mai rahama, amma kuma suna aibata manzan Allah, wai yana aibata ababen da suke bauta, sai a dinga masa izgiri. Da haka za mu ga ya ce wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzwan. In suka ga manzan Allah ba abin da suke masa sai izgiri. Sai ya kalle shi ce hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Inda da Allah wai wannan Allah gani. Kai ka ɗauka wai tun yanzu ake iya shege, an daɗe ana yi fa. Ku duba fa matsayin manzan Allah fa, amma fa ya zo wucewa ne ya kalle hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Kai da Allah saboda manzancin ma yayi ƙasa ƙasa, Allah ya rasa wanda zai aiko sai wannan. Ai ku kalle shi da Allah, a ce wai shine manzo. In ma Allah yana so su ba ai ga Makka kowa yana kallon Walid ibn Mughira babban mai kuɗi ne, saboda kuɗin sa sai da Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatbahu an azid. Ga can Da'ifa ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi hasana ce laula nuzila hadha al-qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn azim. Ayin Allah yana so su bi kowa ya san ga Walid ibn Mughira, inda shi aka turo a matsayin sa na babba kowa ya san yana da kaya a hannun shi, ai sai su bayi. Can ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi, mutum ga kaya a hannun shi, ai shi ya kamata aiko manzo. Amma wanda kowa ya san baban shi ya mutu bai ban mai komai ba, maraya ya taso, kuma saboda Allah a ce wai shi za a yi a hadal ladhi ba asallahu rasula. To shi yasa in kana karanta irin wannan asaha ta da'awa, duk maganar banzan da wani zai faɗa maka bai kamata ta dinga damun ka ba, dan an faɗa mu wanda ya fi ka. To wannan abin da suke yi kenan. Da haka Allah ya ce musu wailul likulli affakin asim yasma'u ayatin lahi. Azaba ya tabbata ga duk mutumin da ya zamanto dan kirkiran ƙarya mai zunubi, yana jin ana karanta ayoyin Allah, thumma yusirru mustakbiran ka allam yasma'aha. Allah sai ce fa bashirhu bi azabin alim. Sai ya ce wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa. Idan suka san wani abu na ayoyinmu sai su riƙe shi a matsayin isgiri. Ulaika lahum azabun muhim. Da haka za mu ga mu Allah ya zo ya hana mu, ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kar ku riƙe ayoyin Allah abin yi wa isgiri. Wannan a munasabar fa namiji ya saki mace ne, idan ya sake ta sai ta kusan gama idda, dan ya wahalar da ita, tunda akwai mugayen mazaje marasa imanin da ba su da tausayi. Na kuma sha faɗa na ce musamman wanda suke kiran kansu ahlus sunna a duniyar sunna, to akwai sunnar da in mun faɗe ta ya kamata mu yi aiki da ita a aikace duniya ta gani ne. To lokacin ne za a yi sunna da gaske. Za ka saki mace akwai haƙƙin idda a gidanka, ka sake ta tana buƙatar mutu'atut talaq. Ba ka sake ta baran da ka sake ta ka zo ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai a kwashe kayan daga gidan nan, in ta ƙara kwana gidan nan yau kada Allah ya maka rahama. Wani ma an ba kwashe bai je ɗauko gatari ya ce ko ta kwashe kayan ta ko sai ya sare ta. A'a, ko kuma a bari sai gab da sati ɗaya ana hasashen za ta gama idda, sai mutum ya ci ya dawo da ita, ai ta bala'i. Sai ta tabbata ta dawo, sai ƙara maka mata wani sakin don ta ƙara yin wata iddar. To wannan shine abin da Allah ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kar ku riƙi ayoyin Allah a matsayin abin isgiri. Wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bihi. Yanzu matsalar ta zama Allah ne da kanshi yake yin wa'azin. Wattaqullaha wa alamu anna Allaha bi kulli shay'in alim. To da haka a nan gurin Allah sai ya hana mu, ya ce kada mu kuskura mu riƙi waɗanda suka riƙi addinin mu abin wa isgiri da wasa. Min alladhina utul kitaba min qablikum, wanda aka ba su littafi kafin ku, Yahudu ne ko Nasara ne, an fahimta yi, su ne waɗanda aka ba littafi, wal kuffara, ko kafirin da ba su da alaƙa da littafin sama. In dai za a haɗu a yi wata hurɗa, a yi wata mu'amala ta duniya a yi, amma daga lokacin da maganar addini ya keta, to kowa ya kamata ya watsaki ya dawo cikin hankalin shi ne. Wannan ita ce ka'ida. Akwai maganar da in kana yin ta a Najeriya, wanda ke zaune a Zamfara ba zai iya fahimtar ka ba, saboda yanayin Zamfara yanzu ya saba da yanayin Kaduna da yanayin Jos da yanayin Taraba, domin Zamfara 90% ko 95 musulmi ne. Ba na tsammanin a dukkan zaɓuɓɓukan da aka yi kujerun 'yan majalisu na jiha da na tarayya akwai wata kujera ƙwaya ɗaya wanda ba musulmi ba yake wakiltar mutanen Zamfara a jiha ko a tarayya, ko akwai ta? To ƙalubalen yana da bambanci da in ka zo kana magana irin Kaduna ko irin Jos, wanda ba a sahar yake ba, bai san me ake ciki ba. In kana magana in a siyasance ne, ba zai gane abin da kake faɗa ba, saboda jawun ya canza. Wannan shine abin da ke faruwa. Da haka mun yi bayani a bana, mun ce akwai bambanci tsakanin kafirin kudu da kafirin arewa wajen ƙiyayya da addinin musulunci. Kuma wayannan kafiran musamman na jihohin nan guda, kun ga Kaduna da Jos da Taraba, da wayannan suna daga cikin ashaddun nasi adawatan, mafi tsananin wato gaba wajen fada da addinin musulunci. So muna Kaduna, in kaga muna wata maganar a can, kai da ba a jawon kake ba, baka san dalilin da yasa muke wata magana ba, ka rabu da mu kawai, ka ƙyale mu, shikenan kawai. Yawwa, wannan shine. To na haka sai Allah ya ce kada a riƙe su a matsayin masoya. Da haka sun ce min alladhina utul kitaba min qablikum ɗin nan wal kuffara awliya. Fakhruddin Razi a cikin tafsirin shi ya ce ma'ana tala'ubuhum bid-dini, abin da Allah yake nufi wasassu da addini, wastihza'ihim da kuma isgilinsu, shine izharuhum zalika bil lisani, za su bayyana muku haka da harshe, ma al israri alal kufri fil qalbi, sannan kuma zuciyarsu za ta doge akan sai sun ci gaba da wa addini izgili. Kwatankwacin wannan ya zo cikin suratul baqara cewa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ai izgili muke musu. Da haka sai ya ce wal ma'ana annal qauma lamma ittakhadhu dinakum huzwan, ma'anar shine yayin da mutanen nan suka riƙe addinin ku abin yi wa izgili wa sukhriya da ba'a, fala tattakhiduhum awliya'an wa ansaran wa ahbaban, kakku riƙe su a matsayin masoya ko masu wa'inda za ku taimaka. Fa inna zalika al-kharij an al-aql wal muru'a, domin in dai ka damu da addinin, wanda duk kaga ya ɗauki addinin ka abun wasa da wargi, kai kuma kana da mutunci kana san addinin, to ba magana bace wai naka mai kara, a'a kawai a jalayi ita ce magana ta gaskiya. Maganan wani ɓoye-ɓoye duk bata taso ba. Saboda haka in ana so a zauna lafiya a Najeriya, kamar yadda Malam Aminu Kano ya ce Najeriya one nation, ƙasa ɗaya ce amma kowa ya san gidan uban shi. To a mutunta juna ta fuskar zaman ƙasa ɗaya, amma ba yadda za a yi ana zaune ƙasa ɗaya ka miƙe mutumin da kasancewa ya fi kowa daraja a idonmu shine Annabi Muhammad, ka ɗura mai zagi kuma ka cewa kana so a zauna lafiya. Kai ma ka san baka kama hanyar da za a zauna lafiya ba. In ana so a zauna lafiya, abin da ka san yana da kima a gurin mu to kakka taɓa shi, shikenan sai a ci gaba da hurɗa ta zaman ƙasa ɗaya da zaman mutunta juna. Al-Imam Ibn Kasir a cikin tafsirin sai ya ce wa hadha tanfirun, wannan kyamar mana Allah yake koran mana yake min muwalati a ada'il islam wa ahlihi, na jibintar makiya musulunci da ma'abutansa, min alkitabaini wal mushrikina, wanda suke da alaka da littafin sama, Yahuda da Nasara da mushrikai, alladhina yattakhiduna afdala ma ya'miluhu al-amiluna, wa'anda suke riƙon mafificin abin da masu aiki ke aiki da shi. Wa hiya shara'i'ul islam al-mutahhara al-muhkama, ita ce shari'ar musulunci wacce aka tsarkake ta aka kyautata ta, al-mustamila ala kulli khairid dunyawi wa ukhrawi, wacce shari'ar musulunci ta ƙunshi kowane irin alkhairi na duniya da lahira.
Sai ce yattakhidunaha huzwan wa la'iban, shine yastahzi'una biha wa la'iban, suna isgiri suna wasa da ita. Ya taqiduna annaha naw'un min al-la'ib fi nazarihim al-fasid, suna kudirta cewa suna ganin ai wannan addinin kamata ya ma ai wasa da shi a cikin kudirin da suka yi batacce, wa fikrihim al-bari, da tunanin su mara kyau. Sai yake cewa mai magana ya ce wa kan min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahm as-saqim. So da yawa mutumin da yake yana da aibu, shi a ganin sa yana ganin yana faɗar maganar da shi daidai yake faɗa, amma wa afatuhu aibinsa min al-fahm as-saqimi, daga fahimtar da yake yana da rashin lafiya ne ya taso. Wannan kenan. To da haka za mu ga cewa Qur'ani yakan hada su guda biyu, ya faɗi Ahlul kitabi sannan sai ya faɗi mushrikai. Ya ce walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Sai ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. To min alladhina ashraku shine wal kuffara awliya, da kafiran da ba su da alaka da addinin sama. Kamar yadda ya ce latubulawunna, sai na jarrabe ku fi amwalikum wa anfusikum. Sai ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, sai kun ji maganganun banza wajen wanda na ba littafi gabaninku. Wa min alladhina ashraku adan kathira, daga mushrikai shine wal kuffara awliya. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al umur. Za mu ga a can gaba Allah ya ce mana latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahud, zai ce wal ladina ashraku. Sannan Allah zai ce innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Al-imam ash-Shawkani a cikin littafin sa na Fathul Qadir ya ce hadha nahyun an muwalatil muttakhidina, wannan hani Allah yake akan mujibinci wa'inda suke riƙon addini huzuwan wala'iba, suke riƙon addini abun wasa. Sai ya ce ya ummu kullu man hasala minhu zalika, kuma wannan ya ƙunshi duk wani wanda ya tabbata haka a kansa, minal mushrikina wa ahlul kitabi, mushrikai da Ahlul kitabi. Yace wa ahlul bid'i almuntamina ila al-islam, hatta dan bid'a lokacin da ya tabbata wani abu a addini wanda ba na wasa ba ne ya mayar da shi abun wasa, to bai kamata a daga mai kafa a zura mai ido ba, dole a taso mai a nuna masa wannan abin da ya riƙa a matsayin abun wasa, to wallahi ba abu ba ne da ya kamata a yi wasa da shi. Wal bayanu bi qawlihi min alladhina utul kitaba min ila akhir, ya ce la yunafi dukhul ghayrihim, bai kora wasansu waɗanda ba su bai shiga ta hatan nahai ƙarƙashin hani. Idza wujidat fihi al-illatu al-madhkura, in dai an samu dalili illar da ita ce yasa Allah ya ce ka a riki wa'annan, to mutum koda da rigar musulunci ya zo muka ga ya ɗauki abin da ba na wasa ba ne ya mayar da shi abin wasa, to babu yadda za a yi mazara masa ido mu ƙyale shi, dole a taso a yi bayani. Kamar misalan da muka bayar jiya da shekaran jiya akan irin yadda yan shi'a suke wasa da littafin Allah. Idan kana bibiyan tafsirinsa da fassararsa za ka sha mamaki, sai ya ce maka akwai fassara ta zahiri, akwai fassara ta baɗini. To don haka sai ya ce allati hiya alba'ithatu ala nahy, wanda dalilin da yasa dama Allah ya hana saboda riƙar addinin da suke abin wasa. To ayar sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Alwawu harfu atfin ne, ittaqu fi'lu amrin ne mabniun ala hasfin nun liittisalihi bi mabniun ala hasfin nun. Alwawu fa'ilun ne, lafzul jalala shine maf'ulun bihi na ittaqullaha. In kuntum mu'minina, in dai kuna da imani. Da haka in harfu shartin ne wa jazmin, kun fi'ilun madin ne naqis mabniyun ala damm littisalihi bita'il mutaharrika, wa ta'ul mutaharrikatu damirun baridun muttasilun bi fi'lin mabniyun ala dammi fi mahalli raf'in ismu kana, wal mimu alamatul jam'i. Mu'minina khabaru kana ne mansubun wa alamatu nasbihi alya niyabatan anil fath li'annahu jam'u mudhakkar salim. Da haka wannan jimla in kuntum mu'minina, tunda jimla ce ta sharadi, Ina jawabu shart? Shine suka ce dalla alaihi ma qablahu, abin da ke gabansa yana nuni akan jawabu shart mazu. Tunda Allah ya ce wattaqullaha in kuntum mu'minin, to bai buƙatar a kawo jawabu shart, domin jawabu shart din shine takadirin sa. Tunda ya ce wattaqullaha in kuntum mu'minina, to faf'alu, in dai kuna jin tsoron Allah to ku aikata abin da aka ce muku, shine jawabin shart din, shine ainihin wato mahazub din shi. Da haka wannan jumla ta ittaqu ga baki ɗayanta ma'atufun ne akan na jawabi na kiran da Allah ya akan wancan, domin ya ayyuhal ladina amanu kiran da ya mana, jawabin kiran shine kada ku yi kaza. To haka ma nan wattaqullaha atafi ne akan jawabi na kiran da Allah madaukakin sarki ya mana a baya. Da haka jumla in kuntum mu'minin la mahalla laha wujubi sharti, kamar yadda muka ainihin wato faɗa. Da haka al-imamu Abu Hayyan a tafsirin sai ya ce wattaqullaha in kuntum mu'minin, ya ce lamma nuhiya al-mu'minina an ittikhadhihim awliya, yayin da Allah ya hana mu'mine ce kar a riƙe su a matsayin masoya, amarahum bi taqwallahi, to sai ya umarce mu ya ce mu ji tsoron sa. Yace fa innaha hiya al-hamilatu ala imtithal al-awamiri, domin tsoron Allah shi ke ɗaukar mu in Allah ya ce mu yi abu mu yi, wastinabin nawahi, in ya ce mu bari mu bari. Hatta watan Ramadanan nan da Allah ya ce mu ɗauki kwana 30 ɗin nan muna azumi, babban fadarasin da ake so a koya ma al'umma ciki shine fa tsoron Allah. Dan Allah ya faɗi jumla ta ta'aliliya ɗin da ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ya ce la'allakum. Duk wannan azumin da za a yi na kwana 30 ko 29, babban makarantar Ramadana, ana so watan ya koya wa mutane tarbiyya ta tsoron Allah da ganin girman Allah ne, shine babban darasin fa. To na haka sai yake cewa ai ittaqullaha fi muwalatil kuffari, ku ji tsoron Allah wajen jibinta kafire. Thumma nabbaha ala wasfil hamili ala taqwa, sannan Allah ya fadakar akan sifa wacce za ta ɗauke ka akan taqwa, sai ce wa huwal imanu, ai man kana mu'minan haqqan, duk mutumin da yake da imani da gaske, to ya aba muwalati a ada'id dini, wallahi ba yadda za ka yi ka jibinci maƙiyin addini, bai taɓa yiwa. In lokaci ya bayar za mu ji wasu baituka wanda Shehu Abdullahi Gwandu bayan sun bar nan garin Zamfara da haɗuwarsu da Malam Gwani da abin da ya aiko masa sanda suka zo suna tara mata su karantar da su a nan, da abubuwan da suka biyo baya, da yadda suka yi hijira, da yadda suna da 'yan uwa suka ƙi yin hijira, Zaidu da Daɗi, da yadda ya aiko musu yana tunatar da su, da yadda ya kawo musu baituka, yana kawo musu ayoyi baituka guda uku, ya yi musu iktibasin ayoyi kusan guda 10 cikin baiti guda uku don ya tunatar da su muhimmanci na alwala'u wal bara'u. Ko ka ki ko ka so, duniya nau'i mutane biyu ne, akwai masoyin Allah a cikinta, akwai maƙiyin Allah a cikinta. To duk wanda Allah ya ce ka so shi, to san shi ibada ne. Haka duk wanda Allah ya ce ka ƙi shi, shi ma ƙin shi ibada ne. In Allah ya ce yana son wani, kai kuma ka kafa ƙiyayya da shi, to ka samu matsala. In kuma ya ce yana ƙin wani, kai kuma ka ce shi kake so, to wallahi ka samu matsala. To dole ka so wanda Allah ya ce a so, wanda Allah ya ce bai san shi a jalayi kawai, shikenan sai ka zauna lafiya. Amma in Allah ya ce bai san wani, kai kuma ka ce kana san shi, a ai ka tattago rigima ai. Wannan shine abin da ke faruwa. Ibnu Kasir haka ya faɗa, ya ce wattaqullaha, ai ittaqullaha an tattakhidhu ha'ula'il a'da lakum, ku ji tsoron Allah kar ku riki wa'annan maƙiyan gare ku, walidinukum awliya, ga addinin ku masoya, in kuntum mu'minina, in dai kuna da imani, bi shar'illahi alladhi ittakhadahu ha'ula'i huzwan wa la'iba, da shari'ar Allah da wa'annan suka ɗauke ta abin yi wa wasa da izgili, in ji al-Imam Ibn Kasir. Sai ya ce in kuntum mu'minina bi shar'illahi, sai ya ce kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, kada mu'mine su kuskura su riƙi kafirai a matsayin masoya su ƙyale ƴan uwansu masu imani. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Da haka za mu ga cewa irin wannan Idan Allah ya kawo, yakan rufe ta da jimla ta sharaɗi haka, jawabu shart ma'azub dalla alaihi ma qablahu. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min riba, sai ce in kuntum mu'minina, in dai kuna da imani to ku ji tsoron Allah, ku daina abin da ya bari ya hana na riba, ku bari. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Inna ma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minina, in dai kuna da imani. Yas'alunaka anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minina. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra. Allah yati atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minina. Wannan ayat da muka karanta akwai fa'ida a cikin ta kamar haka. Na farko, Allah ya hana mu dangane da riƙon Yahuda da Nasara a matsayin masoya. Sai ya zamanto wannan ayar hukuncinta ya fi gamewa da fitowa fili akan ayar da ta gabata a baya, saboda waccan ayar ta farkon shafi cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara, kun ga ɓangare guda biyu aka faɗa ku, amma wannan ayar da ta tashi sai ta faɗi ɓangare guda nawa? Uku. La tattakhidul ladina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban, sawa'un wa'incan Yahuda da nasara ne ko wa'inda ba su ba, min qablikum wal kuffara awliya. Wancan hanin da Allah ya a farko, sai Allah ya ƙara buɗe abin ya fito da shi ainihin wato fili. Wadalika ai wadalika saboda wannan ayyu insanin yash'uru bi anna shakhsan, wannan yakan sa duk wani mutum a duniya da yake jin cewa wani fa yana riƙon addinin sa abun wasa da izgiri, to in ka damu da addinin zai sa kai kuma ka tashi kai riko da addinin ta inda ya kamata kai riko da shi. Shi yasa tunda an tsokano siyasar addini, to dole kuma musulmi su tashi su yi ta da gaske, ko kuwa in ba haka ba, na rantsi da Allah za ku sha mamaki nan gaba a nan ƙasar. In ku ba da gaske kuke yi ba, to suwa da gaske suke? Yawwa, wannan ita ce magana. Wasu maganganun za mu ajiye su rizab sai shekara 3 ta yi, za a tafi ta huɗu. Ka san kowane abu muna magana ne in lokacinsa ya yi, in bai yi ba sai mu ajiye shi. Babban tsoron da wasu suke ji shine dan mai za mu dinga sa baki akan harkar siyasa. Duk wannan rashin mutuncin da kaga wasu na yi, su zage malaman addini, su yi rashin mutunci, duk fa babban makasudin fa shine ana ba mu tsoro ne wai kada mu dinga sa baki a ciki, mu yadda harka ce ta marasa mutunci, masu mutunci ba su da alaƙa da ita. In mun yadda harka ce ta marasa mutunci, masu mutunci ba su da alaƙa da ita, to shi kenan. Sannan duk maganan ɗaka ji ana ta ce an ba wa na kuɗi, an ba wa na kuɗi, sai ka ga magana ce ta rajaman bilgaibi. Duk wanda ka tare shi mai tabbacin shi babu tabbas. An fahimta yi ba tabbas. Sannan ka kaddara ko an ba mu kuɗi, abinda ake ba mu la yusminu wala yughni min ju, bai taka kara karya ba. Sannan kuɗin da ake ba mu a ina yake karewa? A hidiman al'umma da addini ko akan buƙatar mu? Yanzu ba kwanan nan kuna ji aka ce wani mawaƙi an je an cinna wa gidan shi wuta ba? A daidai lokacin da aka ce an cinna wa gidan shi wuta, motoci guda nawa kuka ji an ce an bashi? Wani uku? Ana maganan wajen bakwai motocin da na rantse da Allah din Najeriya ba malamin da aka taba ba irin wa'annan motocin. Amma ku ke za ku yi ta zagin malaman ku, har da gida aka yi me aka bashi. Amma ka mutum zai zo ya ta zagi. Kaga mawaƙi an ɗauki 'yan sandan Najeriya ana biyan su da kuɗin Najeriya shi kaɗai, da bulletproof da komai, su 16 suna biye da shi suna raka shi. Amma wani yanzu yanda za a ce an ba da motar jami'an tsaro in na zo tafsirin nan, to wani shi kenan ka gani wallahi malaman gwamnati wallahi. Saboda haka ya yadda a ɗauki mawaƙi a bashi jami'an tsaro bai da baƙin ciki, nan ne hasada shi ba za ta motsa ba, ba zai mutu ya bar duniya ba. Amma yau da ya ga Asadu Sunna da jami'an tsaro ana tafiya, shikenan wallahi malamai sun lalace, shikenan.
To sai dai ka mutu, ba za mu daina sa baki ba, ba za mu daina magana ba, amma in Allah ya da abin da za mu yi, za mu kauce wa son zuciya, kuma ba za mu saka kwaɗayi ba a harkar in Allah ya da. Maganan zargi kuma dama wannan ka je kai ta zargi. Yanzu ba mun kawo ana wa annabi izgiri ba, ya wuce a kalle shi a ce a hadal ladhi ba asallahu rasula. Don ana wa manzon Allah izgiri, kai waye da ba za a yi maka izgiri ba? Bai taɓa yi wa. Sannan aya tana faɗakar da mu abu na biyu, wato kishi cikakke dangane da riƙon waɗanda suke masoya a cikin wannan ayar, waɗanda za su yi ma addinin izgiri. Allah ya ce la tattakidu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban. Abu na uku, bayyanar da waɗannan kafiran daga cikin Ahlul kitabi a matsayin ƙiyayya ta musulunci, wa anna adawatahum zahira, kuma ƙiyayyarsu a fili take, ba wai a ɓoye take ba. Mun sha bubbuga misalai da yawa, misalai da yawa. To shi yasa tunda an gama wannan rigimar, yanzu yau jihar Zamfara duk wani kafiri da kuka sani ya taho daga wata jiha, ya zo jihar Zamfara ya kafa makaranta. Kun ɗauki 'ya'yanku kun je kun kai mai ya karantar. In dai ku mutanen kirki ne, ba mutanen banza ba ne, in dai addini ya dame ku, to ku cire 'ya'yanku daga irin wa'annan makarantun, ya koma yankin shi ya yi mai ya kafa. Ko an yadda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ko kuma a ba ku dama ku je yankunan ku kafa makarantu, su su kawo 'ya'yanku ku karantar. Ni fa debate muka zo yi da fasto fa, abin da ya kalle ni ya faɗa min lokacin da na mai tambaya akan wannan, cewa su suna da zuciya ne. Waye mutanen banza, 'yan iska marasa zuciya? Mu kenan. Saboda haka tunda yanzu an gama wannan rigimar, yanzu ga ƙalubale. Na tabbatar da cewa ta yiwu a nan garin akwai unguwannin da akwai wanda ba musulmi ba daga wata jiha ya zo ya kafa makaranta a nan Zamfara, da coci ko kuma mutanenmu suna ɗaukar 'ya'yansu su yi me. To duk wanda addini ya dama ba mutumin banza ba ne. Ba yadda za a yi ka ɗauki amana ɗan da ka haifa ka kai ma wasu mutane maƙiya Allah ka ce su karantar da shi wa. Wayannan malaman duk da suka gama wannan rigimar da wannan hayaniyar, to yanzu ga ƙalubale nan mun jefa musu. Yanzu ku tashi ku yi kira duk wata unguwa da duk wani gari da kuka san cewa mafi yawancinsu musulmi ne, kuma wanda ba musulmi ba sun zo sun kafa makarantu a gurin, ana ɗaukar 'ya'yan musulmi a kai su su karantar da su, su ɓata musu tarbiyya, su ƙara ƙarfi ta fuskar tattalin wa. To ku tashi ku jagoranci a yaƙi, a ma'ana ba wai a yi rigima ba, a'a, ta faɗa, a'a, a ja layi kawai, kowa ya ja nashi kawai, shikenan kawai. Su ɗibo 'ya'yansu su zuba makaranta tun da nasu ci, kuma ku je ku gina nakuwa. Amma wallahi in dai ba a tashi an fara faɗa da wannan ba, wani ya zo ya ɗauko wata buƙata ya ce muku kaza kaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ake, ba a shirya ba, addini ba da gaske ake yi ba. Ni dai yanzu kaga ba yadda za a yi in ɗauki ɗana in kai ma wanda ba musulmi bai karantar da shi, bai taɓa yiwa. Don wannan yana daga cikin nau'in cin amana na farko da muke mai ayanmu. Yara nawa ne ƙarami za a kai yaro makarantar mutanen nan ya dawo gidanka da safe ga yana maka haka? Ana yi ko ba a yi? To yanzu ga malaman nan mun jefa musu wannan ƙalubalen. Na tabbatar da a nan garin Zamfara akwai makarantun ko babu? A faɗa mana ɗan garin Zamfara da zai iya tashi ya tafi Enugu ko Jos ko ina ya je ya kafa makaranta, su kuma su yadda su ɗauko 'ya'yansu su kawo maka ka karantar. Sun mai da ku ne dabbobi, su ne mutane. Su suka san ya kamata, ku ba ku san ya kamata ba. Su suke da zuciya, ku ba ku da baƙin hassada. In ka zo kana magana da wani sai ce maka ai babu isassun malamai da suka ƙware suka iya turanci. Ya yadda ya ɗauki kuɗin ya kai ma wa'yancan su ɗauko ƙwararrun malamai, amma baƙin ciki da hassada da ke cikinmu ba za mu zo mu taimaka ma namun ba. In kuɗi ne ba su da shi, su samu kuɗin da za su inganta makarantun ya tsaya, ya zamanto yara tun daga firamare, sakandare su samu isasshen karatu da tarbiyya ta musulunci kafin su tafi secondary school. Yanzu wannan na kawo shi a matsayin ƙalubale ne. An yi rigimar addini an gama. Duk wanda ke bibiyar shafin Sarki Zaki ya san akwai fasto da muka yi debate da shi akan matsalar mai ke kawo rigima a Najeriya. A ciki na mai wannan tambayar, kuma wannan ita ce amsar da ya bani.
Ya ce min su suna da zuciya ne. Waye ba su da zuciya? Mu ne ba mu da zuciya. Haka ya faɗa, haka ya faɗa. Saboda haka tun da kun ji ba ku da zuciya ne, ba mu da zuciya ne, lalacewa ce ta sa muke ɗaukar ‘'ya'yanmu mu kai musu, su ba sa iya ɗauko nasu su kawo. Wallahi wannan baccin da muke yi daga gare shi ya kamata mu farka, ya kamata mu farka. Da haka min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Da haka wannan a fili yake ta yadda zaka ga suna wa ma'abutansa isgiri, sannan kuma wayanda suke riƙe da addinin Allah. Madaukakin sarki ya sa mu dace. Na ba da misali, na ce a nan ƙasar, Allah ya ji kan Malam Isa Ali Pantami ba dan ya mutu ba. Allah ya tsare mutuncin Malam Isa Ali Pantami, Allah ya ƙara masa lafiya. Wallahi ko ba komai, mu da muke da alaƙa da addini, Malam Isa Ali Pantami ya fitar da mu kunya. Wallahi da aka ba Malam Isa Ali Pantami wannan mukamin na minista, da Malam Isa Ali Pantami ya yi feluwa, da na rantsi da Allah babu wani mai addini da zai ƙara motsi a Najeriya. Ba haka ba ne? In kana dai da wani abu da za ka faɗa, ka faɗa, amma akan kujerar shi, akan amanar da aka bashi, duk Najeriya babu mutumin da ya tsare mutuncin Najeriya a idanun duniya a ƙasan waje sama da Malam Isa Ali Pantami. Babu. Eh? Ko akwai shi? Babu. Kuma mu da yake gurin akwai matsaloli da suka taso mana, mun ga amfanin ba dan yana gurin ba kasancewarsa musulmi, da mun samu matsalolin da ba yadda za a yi da su. Mu mun gani. Wadda haka in kana da wani abu da za ka faɗa, ka je ka faɗa. Mu dai ba za mu iya faɗa ba, sai dai mu masa addu'a. In kurakure ne kace yana da su, sai in ce kai ma da kake magana kana da naka, fara daga kanka kafin ka tafi kan nan shi. Shikenan kawai. Saboda haka nan na zo da muke wannan program ɗin da shi, na ce ya aka yi, na ce ba kwa son zaman lafiya. Fasto ne fa ɗan Gombe, Malam Isa Ali yana ɗan Gombe. Lokacin da ake maganan professorship ɗinsa, daga kawai ya rubuta takarda ya ce yana taya Malam Isa Ali Pantami murna na samun professorship. Da wannan abin kaɗai fa kan ta fito ta ce wannan fastan ta cire shi a matsayin shugaba na kan a jihar Gombe. Kuma ba ta ɓoye wa duniya ba, wai kawai fa dan ya taya Malam Isa Ali Pantami murnan kawai ya samu professorship, yana shugaban kan a Gombe, suka ce sun cire shi. To wayannan mutanen ne kake tsammanin za ku zauna lafiya da su? Ai bai taɓa ba fa wani ba, takarda ce fa aka ce ta murnan ya samu professorship, suka ce sun cire shi, kuma ba su ɓoye ba, suka fito suka bayyana wa duniya sun cire shi, kuma ga dalilin cire shi ba. Haka ba ke rayuwa a ƙasar nan fa. Amma yanzu wani irin wannan bayanin da muke, sai ka ji ya ce wai mu ne za mu tada rikici, wai mu ne za mu tada rigima. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka abu na gaba shine annal ilma. Malamai sun ce ilimi akwai lokacin da yakan zama musiba ga mai shi. A cikin wannan ayar za mu ga Allah ya faɗi cewa minal ladina utul kitaba, wayannan mutanen Allah ya ba su littafi. Tare da Allah ya ba su littafi, ya faɗi siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin injilar da aka ba su da attaura, har ya ce alladhina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Amma daga ƙarshe kaga ba su littafin da duk sanar da shi bai musu amfani ba. Sannan abu na gaba, ayan nan tana karantar da mu kwadaitarwa akan tsoron Allah, allati min jumlatiha albudu an ittikhadhi haula'i awliya. Daga ciki abin da tsoron Allah yake karantar da mu, duk wanda Allah ya ce makiyinsa ne kan mu riƙe shi masoyi, to kada mu riƙe shi. In dai wata hurɗa ta duniya za ta haɗa ai mu'amala a yi, amma maganan addini kowa ya riƙe nashi, kuma in an tashi a riƙe gangam, kada a saki. Yau in an zo wajen addini kakka bari ai wasa. Wanda haka in ka ga wani a inda kake da iko ya tashi zai zagi annabinka ko zai wani abu na rashin mutunci, ran da duk kamare shi ya ga wuta wuta, gobe ba zai sake tashi ya yi ma addinin ka isgidi ba. To daga nan zai gane wajen wasa gindin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Wannan yana ciki. Sannan aya tana nuna mana cewa imani na haƙiƙa shine muktada li taqwa, yana hukuntar da cewa dole in dai akwai imani na haƙiƙa, Sai mutum ya ji tsoron Allah. Shi yasa ya ce wattaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in dai kuna da imani. To shi yasa za mu ga a cikin wannan sura ta Suratul Ma'ida ya maimaita gurare irin wannan ya kai kusan 13. A can farko ya ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan, sai ce wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Sannan da ya zo ya ce fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru smallahi alai, sai ce wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Sannan da ya ce wadhkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na, sai ce wattaqullaha innallaha alimun bi zati sudur. Ku ji tsoron Allah, abin da ke cikin kira da Allah ya san shi. Sannan da ya ce wala yajrimannakum shan'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Da ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idha hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Sannan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Sai kuma nan wattaqullaha in kuntum mu'minin shine guri na bakwai cikin Suratul Ma'ida. Na takwas, walau anna Ahlul kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim wala adkhalnahum jannatin na'im. Sannan akwai wakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba wattaqullaha alladhi ilayhi wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Sannan laysa 'alal ladina amanu wa amilus salihati junahum fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa asanu wallahu yuhibbul muhsinin. Sannan uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharuna. Sannan da kuma dalika adana an yatu bi shahadati ala wajhiha aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Sannan sai irin wannan da ya rufe maganan Annabi Isa da mutanen shi, idh qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan min as-sama'i qala ittaqullaha in kuntum mu'minin. Aya ta gaba Allah ya ce wa idana nadaytum ila salati.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ya ce wa idana nadaytum ila salati, idan suka ji kuna kiran sallah, ittakhaduha, ita ma sallah sai su riƙe ta huzwan wa la'iba, abun wa isgili da wasa. Sai ce zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Wannan ya faru ne saboda mutane ne da ba su da hankali, in ji Allah subhanahu wata'ala. Al-Imam al-Baghawi a cikin littafinsa na tafsiri Ma'alimut Tanzil ya ce malaman tafsiri sun ce innal kuffara lamma sami'ul adana, yayin da suka ji musulmi sun fara kiran sallah, hasadul muslimina, sai suka fara wa musulmi hasada. Fadakalu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai suka shigo wajen manzon Allah, wa qalu, suka ce ya Muhammad, laqad abda'ata shay'an lam nasma' bihi fi ma madamin al-umam. Ka kirkiro abin da ba mu taba ji ba cikin wata al'umma kafin kai. Fa in kunta tadda in nubuwa, idan kana da awar kai annabi ne, faqad khalafta fi ma ahdasta al-anbiya, ai ka saba cikin abin da wato a annabawa suke kai, ka kirkiro wani abu ka saba musu wanda suke gabanka. Walau kana fihi khairul lakana awla an-nas bihi al-anbiya. Wannan kiran sallar da ka zo ka fara da alheri ne, to annabawa kafin ka su ya kamata su fara, ba kai ba. Famin aina laka siyahun ka siyahil anzi, ina ka samu mutum ya zo ya ta ƙara sai ka ce akuya? Ina ka samu wannan? Fama aqbaha min sautin wa ma as ja'a min amri, me ya kai irin wannan munin sauti? To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa fa anzalallahu hadhihi al-aya wa nazala wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani. To shi yasa ko ga Allah da ya tashi wajen munana sautin jaki sai ya ce wa inna ankaral aswati, saboda duk sautin da ka daga in bai da alaka da addinin Allah to sauti ne mafi muni. Amma in za a daga sauti ko aina jiyo shi, in dai yana da alaka da addini, Sanda ake ɗaga sauti, to abin da ake buƙatar kenan a ji cewa ana ainihin wato ji. Fakhruddin Razi a cikin littafinsa na tafsiri ya ce malamai sun ce dallatil aya ala subutil azan, wannan ayar ita ta tabbatar akan kira. Sai yake cewa bi nassil kitabi la bil manami wahdahu, da nassin alqur'ani. In wani ya zo ya ce maka ai kiran sallah ya tabbata da mafarki ne, ka ce masa a'a, ba da mafarki ba ne kaɗai. Akwai ayar da ta tabbatar da maganan kiran sallah da muke na yau da kullum, akwai kuma wacce ta tabbatar da kiran sallah na ranar juma'a. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi. Sai ya ce matsala ta biyu, faɗin Allah na madaukakin sarki da ya ce qauluhu huzwan wa la'iba, ya ce amrani, al'amura ne guda biyu. Wadhalika li'annahum inda iqamati salati yaquluna hadhihi al-a'mal allati atayna biha istihza'un bil muslimina wa sukhriyatun minhum. Lokacin da musulmi za su tashi suna yin aiki, suna ganin cewa suna musu izgidi. Fa innahum yadhunnuna anna ala dinihim ma anna lasna kadhalika. Walamma ataqadu annahu laysa fiha fa'idatun wa manfa'a fi ad-din wad dunya qalu innaha la'ib. Su a ganin su kawai mutum ya zo ya fada yana kiran sallah. Kun san mu da muke zaune can wani lokaci ana alaka da su, wallahi haka kawai wani sai ya zo ya ce wai ba ku isa ba ku dinga kiran sallah da asuba, wai ana hana shi bacci. Eh, yanzu a nan garin Zamfara ko mutum ƙwaya ya je ya sawo ya yi sai ya zo ya ce wani masallaci ba za a kira sallah ba, za a hana shi bacci. To mu ta in kana zama da su haka Allah zai jarrabe ka. Kai wani ya miƙe ce wallahi ba za ka kira sallah ba, wai za ka hana shi bacci. Ana samun irin wa'annan matsalolin. Da haka wannan shine Ibnu Ashur ya faɗa, ya ce wan nida'u ila salati huwa al-adanu wa ma ubbira anhu fil qur'ani illa bin nida. In dai alqur'ani ne, an-nida'u ake ce masa, ba al-azanu ba. Wa qad dallat al-ayatu ala anna al-adana shay'un ma'rufun. Wannan ayat ta yi nuni cewa kiran sallah abu ne sananne. Fa hiya mu'ayyidatun li mashru'iyyati al-adani wa laysat mashru'iyya lahu li'annahu shur'a bis sunnah. Da haka wannan kenan. To saboda lokaci, menene kiran sallah a yare na larabci da kuma istilahi? Malamai sun ce al'adanu fil lugha shine al'ilam, sanar da abu kawai. Dama kuma ai lokacin da za a kira sallah ai sanar da kai abu ake ku. To wannan kuma ya zo cikin Qur'ani ma'anarsa ta lugha. Allah ya ce wa azzimfin nas bil hajji, kun ga ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atuna min kulli fajjin wa ya atina min kulli fajjin ami. Da kuma fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Wannan al'ilanu ne, sanarwa ne. Da kuma wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina. Da wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum alla la'natullahi 'ala adh-dhalimina. Da kuma falamma jahadahum bi jihadihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi thumma adhana mu'adhdhinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun. Da kuma ista'adana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati. Law ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid. Wannan duka yana nufin a yare na larabci shine al'adanu fil lugha shine al'ilam. Amma a wajen malami sun ce fa huwa ta'abbudu lillahi, shine bautar Allah bi dhikrin makhsus, da wani ambato da aka keɓance. Ba da dukulu waqtis salati, ba a kiran sallah sai lokaci ya shiga. Ana yin su ne lil i'lamu bihi, dan a sanar da mutane cewa lokacin sallah. Sallah ɗaya ce kaɗai ya halatta a kira ta lokaci bai ba. Wata sallah ce? Ita ce asuba. Amma in ba ita ba, ba sallar da ake kira dole sai lokaci ya. To wannan kiran sallar yanzu da lokaci yake neman ya ƙure mana, fardu kifaya ne. In an samu wasu suka tsaya suna yin shi, to ya ɗauke ma wasu. Amma duk gari a daina kiran sallah, to ba ƙaramin laifi aka yi ba, an saba ma Allah. To da haka za mu ga cewa idan Allah ya kai mu gobe za mu magana akan sifar mai kiran sallah, sannan tsakanin ladan da liman ma waye ya fi falala, eh ko kuwa?
Hadisan da suka zo akan falalar mai kiran sallah da waye, don mutane su da gane cewa ba fa abun wasa ba ne, tun da kaga Allah ya ishara zuwa gare shi. Ana nuna min cewa lokaci yayi. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, akwai ɗaya daga cikin malamai da muka yi magana da shi ɗazu, Dr. Idris Abdulaziz. Akwai wani shafi na ƙasar mu a yau wanda na yi magana a nan, na ce za su dinga sa karatuttukan mu. To yana ganin Malam Idris ya fahimci kamar ko suna datsar karatunsa ne, ta inda lallai wannan shafi ɗin sun ba da gudunmawa, musamman a baya lokacin da muke tallata wasu ainihin wato abubuwa. So saƙonmu shine masu shafin su duba girman Allah wajen saka abin da ya kamata a ce suna sakawa. Abin da suka fahimci zai kawo matsala, su iya ƙoƙarin su wurin kauce ma wannan abin, musamman yanzu da ake ƙoƙarin samun haɗin kan ainihin wato malama. Su kuma malamai in za su yi magana, to su kuma su san me za su dinga faɗa in dai akan social media ne. Dan akwai maganar da ko baka ce da wane kake ba, wallahi masu sauraron ka suna gane da wane kake, ko kuwa? To kai kuma sai ka san me za ka dinga faɗa, dan ko shafin ba su sa ba, to wani shafin za su ɗauka su sa da hoto da komai. Amma in ka san me za ka faɗa akan social media, to shikenan duk wani wanda zai zo ɗauki magana ta juya ta, to ɗaukar kai juya yana da wahala. Da haka su muna kira gare su su san abin da za su dinga sakawa wanda zai taimaki addini da al'umma. Su kuma malamai su san cewa in suna magana akan social media, ba a ɗakinsu suke yin ta ba, da mutane suke yi. Kuma mutanen nan Allah ya ba su basira da wayo da hankali. In kai magana da wani, ko baka ce da shi kake, wallahi mutane suna gane da shi kake. To sai ka san me za ka faɗa. Kowane malami abin da ya san zai faɗa wanda zai kawo tarnaƙi da rashin zaman lafiya da rashin kawo haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi, musamman ahalus sunna, kana malami kai ma sai ka iya ƙoƙarin ka gurin me, gurin kauce masa. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.